Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. A yau wannan interview tamu ta musamman ce domin mun yi babban bako, uba a gare mu, wanda kuma insha Allah za mu ƙara da ilimin muka masu tarin yawa a tattare da bayanin da zai yi. Kamar yadda kuka sani, wannan interview din za a tattauna ne akan abubuwan da suka shafi aikin hajji, wato kamar an shiga zamanin da yanzu mutane na da ƙarancin sanin menene abubuwan da ya kamata ka sani lokacin da ka ɗaura niyya za ka tafi wato aikin gudanar da aikin hajji. Saboda yanayi na zamani da ya canja, musamman waɗanda suke bin kamfanonuwa na international, mostly ba sa samun damar samun bita saboda ba sa samun biza da wasu abubuwa sai bayan an gama duk gudanar da wannan abubuwan. Saboda haka kamfanin Rauda Travel and Tours Limited a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Umar Futi suka ɗauki nauyin wannan program ɗin, wanda za mu riƙa kawo muku malamai suna ba da wato abubuwan da ya kamata mutum ya kiyaye lokacin da yake gudanar da wannan ibada. Kuma lokacin da ka je ka samu kanka a Saudiya, akwai addu'o'i da dama wanda za ku ji daga bakin malam wanda zai faɗa, wanda ake yin su a lokacin da ka je kowane guri in ka tsinci kanka. So ko da shiga kai, in ka duba a social media za ka ga wannan abubuwan don ka ci gaba da gudanar da aikinka cikin ƙa'ida. Saboda haka zan gabatar da malam a cikin wannan shiri namu mai albarka. Malam, muna maka maraba da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma alaikum salam. Na san masu kallon mu za su so su ji gabatarwa daga bakin malam, shi yasa na ki faɗan suna da kaina.
To ba komai, ni sunana Imam Abdullahi Mahmud Salga, Imam masallacin Sheikh Muhammadu Rabiu Goron Dutse, wanda ake cewa masallacin Sheikh Isa Rabiu, kuma ɗaya ne daga cikin laccarori na makarantar Malam Aminu Kano Legal, ɓangaren Arabic Department, kuma shugaba ne na ƙungiyar Munazzamat Fityan Islam na ƙasa baki ɗaya. Kuma kamar yadda aka sani, an haife ni a wannan gari, na taso a cikin tarbiyya ta iyaye, kuma an sani makaranta ta Ƙur'ani. Daga nan, bayan nan na tashi kuma na je makaranta ta Maiduguri, na haddace Ƙur'ani. Daga nan kuma na dawo gida, na yi karatu irin namu na gida shekaru kamar 7 ko 8. Daga nan kuma na tafi makaranta ta ilimin to zamani kenan za mu ce, ko thaqafa, ita ce makarantar ya to International African University ta Sudan, Khartoum. Na yi diploma da digiri. Na dawo 2001, na je Bayero, na yi MA Arabic. Daga nan kuma na samu fara aiki a legal. Daga nan kuma na ƙara koma makarantar da ake ce mata a makarantar da jami'a ta a makarantar jami'ar da ake ta Katsina. A nan na makaranta ne digiri na uku, na samu doktora.
Masha Allah.
To yanzu dai ina zaune a masallacin Khalifa, ni ina jagorancin mutane da kuma legal da nake yi da kuma wannan ƙungiya.
Masha Allah.
To alhamdulillah da ya take ciki na.
Rayuwata, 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 rayuwata.
Malam, kamar yadda gabatarwa ta wakana, insha Allah za mu yi magana ne akan abin da ya shafi aikin hajji. Duba ga yanayin mutanen da suke hawa jiragen, ko kuma a ce suke yin hulɗa da kamar kamfanonuwa na international, za ka ga bayan an gama bita da wasu abubuwa sannan suke samun damar samun tabbacin cewa za su yi tafiya.
Haka.
So kuma akan samu wanda kwata-kwata ma ba su taɓa zuwa aikin hajji. Wani ma kuma yanzu ana da ƙarancin yanayi na ilimi, mutane na da ilimi amma kuma wani yana kunyar tambaya.
Haka.
Ko da ya tsinci kansa a ƙasa mai tsarki sai ya ji ya rasa ma wa zai tambaya don kar a nuna bai sani ba.
Gaskiya ne.
So wannan kamfani mai albarka ya ga ya kamata ya fito da wani tsari wanda zai faɗakar da mutane, wanda duk inda mutum yake ya ɗauko wayarsa in ya duba zai iya gani kuma insha Allahu ya ƙaru.
To.
So ina ga za mu fara tun daga kamar niyya.
To.
Yawwa.
Farko dai mutum ya sani aikin haji farilla ne a kitab, farilla ne a sunna, farilla ne a ijma'i.
Ma'ana furidal hajj kitaban wa sunnatan wa ijma'an. Haji yana daga cikin arkanin islami al-khamsa, kuma Allah tabaraka ta'ala shi da kansa ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ma'ana Allah ya wajabta aikin haji ga duk wanda yake samu iko. Na ɗaya kenan. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci akan abu biyar, shine shahadat Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus salah wa ita'iz zaka wa sawmi ramadan wa hajj baitillahi. Ma'ana ziyartar hajjin ɗakin Allah yana daga cikin rukunai guda biyar, wanda in aka ce abu rukuni ne, ma'ana in ba a sa shi ba abun ba zai zauna ba. Kamar gidan nan yanzu akwai ɗakin nan, akwai katanga guda ɓangare biyar da ya riƙe shi. In aka ce ɗaya aka rusa, to duk ma gidan ma zai faɗi. To wannan haka musulunci yake. To haka hajji yana cikin su, shine ma na biyar ɗinsu. Don haka ba a farlanta hajji ma ba sai da aka shekara ta 8 daga hijira sannan aka farlanta shi. To shekara ta 8 ta 9 kuma annabi ya tura aikin hajji na farko ayarin a jagorancin Sayyidina Abubakar As-Siddiq. To shine ya zama Amir al-Hajj. To sai kuma da aka shekara ta 10 ta biyu shine annabi ya tafi da kansa. Yana cewa khuzu anni manasikakum, ma'ana ku riƙi aikin hajjin ku a wajena, ni za ku koya a wajena. To don haka aikin hajji farilla ne kuma wajibi ne. Duk wanda yake da iko, in ji Imamu Shafi'i, bai je ba, da ya samu kuɗi bai je ba, to sunansa fasiki. Amma Imam Malik ya ce a'a, sai an bashi an ga ya tsufa tukuna, in kuɗin ne ya ƙare, in lafiyar ce ta yi sauƙi, sannan za a ce masa fasiki. A Imamu Abu Hanifa kai. To Imamu Malik kuma ya tsaya a tsakiya haka. To wannan shine ma'ana dai aikin haji mutum wajibi ne sai ya yi ya san rukuninsa guda huɗu. Ma'ana yana da rukuni guda huɗu wanda kowane ɗaya in ya ɓaci, to hajjin ma ɗungurungum ya ɓaci. Shine na farko niyya. Dole sai ya ɗauki niyya. Ita kuma niyya ko ƙablal miƙati ko indal miƙati. Akwai wani waje abu da ake cewa miƙati, ya kamata mu faɗa mutane ƙuru-ƙuru me ake nufi da miƙati. Iyaka, boda. Hajji tana da, Maka tana da boda biyar. To annabi ya ce ya yi mata boda na shine harami. Kar a wuce wannan wajen ba a yi niyya ba. Wanda za su zo mu nan Jidda ita ce miƙatinmu. In daga kawai Kano ka sauka Jidda, to miƙatinka yana Jidda. Wasu na cewa yana cikin ruwa, amma Allah ya yi halin malamai suka ce idan dai ka shiga cikin airport baka fita ba, to kana daga cikin miƙati, ka tsallake shi, ban ji wasu malamai. Don haka shine yafi sauƙin wanda za a ba wa mutane. Duk wanda yake in ba Madina za ka je ba, jirgin ka ba Madina zai kai ka ba, Jidda zai kai ka, to a Jiddan nan to a nan za ka yi niyya. Ka ga banɗakai nan baja-baja, sannan za ka shiga kai wanka kamar yadda ke sunna ne na ihrami. Ka yi wanka, ka cire kayanka na gida, ka sa zani da mayafi. Namiji kenan. Amma mace za ta sa wando, za ta sa dogon riga, za ta sa mayafi, za ta sa ɗankwali. Ma'ana dai komai nata so ake ta rufe banda fuska kawai. Fuska ce ba a son ta rufe. Shi ko namiji kai da fuska ba a son ya rufe duk haramin da zai. To haka mutum ya ce Allahumma aharamtu bil hajji in ya iya larabci. In bai iya larabci kawai Allah na yi niyya yin haji dan Allah, na yi niyya haji dan saboda kai, Allah ka karɓa shi. Kenan haji ka yi ihrami. To don haka amma ana so ka fara yin nafila raka'a biyu in ba lokacin sallar farilla ba ce, sannan ka yi wannan niyyar. Annabi ya yi niyya sai da ya gama nafila raka'a biyu. Kuma ana so kafin ka je hajji tukunna, kafin ma ka je wannan, ka yi tsaftace wasu abubuwa guda biyar wanda in ba ka yi sa'a ba za su zama maka laifi a wajen. Shine kamar gashi na hammata, gashi na ainihin gaba da kuma farci. Shi kuma in kana da suma da yawa, to kasan ba aski kake so ka yi ba sai ka gama aikin haji, to ka ɗan yi mata wani dabara da zaka Eh, ko baka sai ta ka daddan karata ake so ka samu wani abu ko kamar mai kama da me za mu ce karo ko wani abu, ka ɗan dandan bare ta.
Ɗan saisaye.
To wannan yana da niyyar kaga ba za ta faɗi ba. Ba a san wani gashi ya faɗi ne in kana aikin haji, kamar wajen gudu ko wajen susa wani gashi ya faɗi, to laifi ne. To wannan shine farko abin da zaka fara yi. Sannan ka iya shafa turare kafin kai niyya.
Amma ka shiga niyya kuma an ka fara ba niyya ba turare.
Ba turare.
Ai amma yanzu zaka iya shafa turare kafin kai niyya. Amma in kai niyya to shikenan, annabi ya shafa turare kafin niyya. To amma in kai niyya kuma babu shafa turare. To shikenan sai kai talbiya, ita ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Wannan ita ce talbiya. Ita talbiya kamar yadda muka ce yanzu nan a cikin rukunai guda huɗu ɗaya muka faɗa kawai shine niyya. To akwai aikin hajji na kala uku ne. Akwai wanda ake ce masa ifrat, kai niyya hajji tsura babu umra, sai ka gama ka yi umra. Akwai niyya hajji kuma umra za ka fara yi kawai, wani shi ake cewa ifradi. Akwai kuma wanda za ka fara umra kawai, niyyar umra ce kawai a wannan da za ka yi niyyar hajji. Domin na faɗa maka waje biyar ne. Kaga nan farko na faɗa maka miƙatin mutanen Jidda, Jidda wanda mu nan Kano kenan da mutanen Afirka da yawa har Misra a nan Jidda. Amma akwai wanda suke na Madina, su kuma Zulhulaifa sunan wajen. Ina nan Bira Ali, wannan aka fito daga masaukinka Madina za a tafi Maka, akwai wani waje da dole mota ya ta tsaya. To wannan masallacin da famfuna da ɗakin wanka ya fi 500. To wannan ake cewa Zulhulaifa. Ga harami nan in baka siya ba, ga takalmi nan silifa in baka siya ba, ga jaka nan in baka siya ba, ga kwagiri nan da zaka aje kuɗinka in baka siya ba. Duk akwai a wajen. Kasuwa ce mai cin kanta.
Da abin da
Duk abin da kake so akwai. To nan za ka yi niyya. To mu sauran ba sai na faɗa ba, saboda sauran ba za mu haɗu da su ba. Wanda suka to daga Yaman akwai waje da ake cewa Yalamlam. Wanda suka zo daga Najadu shine Riyadh, akwai wajen da ake cewa Qarnul Manazil. Wanda suka zo daga Iraki akwai wajen da ake cewa Zati Irqin. To wannan duk ba za mu gansu ba tunda ba layin mu ba ne. Amma wanda mu za mu gani cikin biyu ɗaya ne, ko mu zo a Jidda mi niyya mun nan daga nan za mu tafi Maka, ko kuma mu zo a Madina Zulhulaifa. To wannan shine wurare biyu da nace kar a tsallake su. To me hukuncin wanda ya tsallake su? To wanda ya tsallake su ya dawo da wurwuri, ya koma wajen ya ɗauki niyya. In kuma bai dawo ba to sai ya yanka jini. Dan baka niyya a Maka kai ga kai bako ba za ka yi niyya ba, dan Maka ne zai niyya a Maka.
Ok, akan samu kamar wani lokacin kamar wani maniyacin, misali mu ɗauka kamar wanda bai sani Eh, sai kuma bayan an sauka a Jidda
Bai sani ba. ya tafiya sa kawai ya ce, ah, wai an ce akwai wani waje da ake niyya.
Eh, daga baya maybe sai ya samu wani ya masa bayani.
To sai Yi masa bayani, to ya dawo Jidda in zai yiwu, in zai yiwu. In ba zai yiwu ba to ana bin sa da zai yanka dabba ya bayar saboda Allah.
A cikin Maka kenan.
A Maka zai yanka dabba a Maka, in yana da iko. Maka yanzu wajen yankan ne ya zama tashin hankali. Da ana yankawa a wajen abin nan, Marwa, wajen nan da na je aji 81 farkon zuwa na yau shekara ta 44, to anan ake yankawa. To yanzu an ci gaba, suna cewa kar a kawo cututtuka. To da haka idan akwai wata kasuwa akwai sai ya ce a raka shi, an takari ya raka shi kasuwa da ake sai da raguna, to anan sai ya je yanka.
Sai ya yanka, sai ya ɗau niyya.
Ya ɗau niyya, sai ya ɗau niyya.
So bayan ya yanka zai dawo ne ya ƙara yin wankan nan da komai da komai?
Eh, ai dama mana kafin in ya yanka, tunda daman shi abin da ake neman sa kenan, kamar ma'ana an caje shi da kamar in sallah kake ai akwai kabli da ba'adi a sallah in kayi ragi ko kayi ƙari. To ita maka ita kuma kabli da ba'adin ta shine yanka kawai. In ka yankan ka biya wannan laifin. Na haka sai ka dawo gida ka yi niyya, ka yi wanka, ka yi abin ka ɗauki harama.
Masha Allah.
Yawa. To wannan kenan. Don haka a sani rukunin hajji guda biyar ne mai niyya muka faɗa. To lalle mutum ya tabbatar ya yi niyya. Idan mutum bai niyya ba, ba hajji. Na biyu a cikin rukuni shine lalle ya tabbatar da zuwa Arfa har dare ya same shi Arfa. Mu a Malikiya yin rana a Arfa wajibi ne. Don akwai abin da zan faɗa muku, akwai wajiban hajji, akwai arkanin hajji, akwai sunnonin hajji. Abin da suke nufi da wajibi bai kai farilla ba, amma ya fi sunna. Abin da ake nufi da kuma rukuni farilla shine farilla. To farilla guda huɗu ne. Shine wannan hajji, niyya, tsayuwa Arfa da daddare, dawafin ran sallah. Akwai dawafin da zaka yi kafin sallah, to shi ba farilla ba ne, wajibi ne. Amma wannan ko farilla ne. Sai sa'ayi Safa da Marwa na ran sallah bayan ka yi dawafi.
To malam, kamar yadda ka ɗauko magana akan Arfa, misali za mu iya cewa wace iriyar ibada ce Arfa?
Yawwa.
Kuma sannan wasu kamar addu'o'i ya kamata shi maniyaci a wannan ranar Ya zama cewa yana yawan maimaitawa, musamman kaga akan samu Fulani da kuma waɗanda zaka ga ba sa jin Larabci, doguwar addu'a tana musu wahalar riƙewa.
Wahalar da su, Doguwar wahala. To ai kuwa akwai abu guda biyu da zan ba su.
So ko da a ce a Hausance, na'am. Na'am.
Na farko dai rabbana atina, mutum ya lazimce ta, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, a koya masa.
Mm. Mm.
Domin annabi ya ce addu'a ce jami'a ta alkhairin duniya da lahira.
Mm.
Kaga wannan kenan. Idan kuma wannan ba, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Malam, ai zan so duk addu'ar da ka faɗa a ɗan kaman maimaita ta sau uku.
To yanzu dai rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Na'am. Mm.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To wannan kaga ita ce addu'a.
Mm. Eh to, na san za su so wanda ba zai iya ba sai a ɗan faɗa mai da Hausa, ta yiwu ko ma'anar da Hausa don ya fi.
To abin da kake cewa wai ya Ubangiji ka zo mana da kyakkyawan alheri a duniya, kyakkyawan alheri ma a lahira, kuma ka kiyaye mu azabar wuta.
Mm. Mm.
Alherin duniya da lahira ka roƙa.
Mm.
Allah ka ba mu alheri a duniya, a nan hasana, duk wani daɗi na duniya hasana ne.
Mm.
Wa fil akhirati hasana, kuma lahira ma ka ba mu kyakkyawa, shine shiga aljanna. Abin da ake nufi da hasana ta lahira aljanna.
Na'am.
Kuma waqina azaban nar, Allah ka kiyaye mu azabar wuta. Wannan shine abin da mutum ya faɗa kenan.
Masha Allah.
In ma ba zai iya ba, ya ce Allah ka gafarta min, ka ji ƙaina.
Masha Allah.
Allahumma gafirli warhamni.
Mm.
Allah ka ji ƙaina, ka gafarta min. To wannan addu'a ce wadda in yi kuma wa gafirli aba'i, Allah ka gafarta wa iyayena da makusantana.
Mm. Mm.
Wannan ita ce babbar addu'a.
Na'am.
Domin ƙarshe zama ƙarshen rayuwarka ta mai kyau ce, ka yi kyakkyawan cikawa, to babu addu'a da tafi ta.
Mm. Na'am.
Duk duniya abin da ake nema ƙarshe ake tsoro, ba farko ba.
Mm.
Ya za ka ƙare?
Mm.
In ka ƙare kana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ai ka gama.
Mm.
To shi sa kai ƙarshen addu'a ka ce Allah ka sa ƙarshen rayuwata in cika da imani, kuma Allah ka sa in cika da kalmar shahada ta la ilaha illallah. To ko wannan yake ta maimaitawa, ko kuma ya dinga yin alhamdu, Fatiha.
Mm.
Fatiha sirri ne na Qur'ani, ita ce ko Qur'ani.
Mm.
Yi ta maimaita Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin. Mun san dai musulmi a ce bai iya Fatiha ba, zai zama akwai abu ne, aiki ne mamma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ya dinga maimaita Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin zuwa ƙarshe. Yi wa annabi salati kuma.
Mm.
Ya yawaita Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko da ita ya iya.
Na'am. Mm.
Yi ta maimaitawa, bai iya Ibrahimi ba, bai iya kowanne ba. To Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim kawai.
Na'am.
Saboda hadisi ya inganta cewa wanda ya yi wa annabi salati ɗaya Allah zai magoma.
Masha Allah. To a malam, kamar yadda na tambaye ka, akwai wanda shi dai ya ji ana cewa Arfa, Arfa, daren Arfa, daren Arfa misali. Menene falalar wannan daren? Kuma a matsayin mutum na maniyyaci, me wasu ƙa'idoji ya kamata ya kiyaye?
To,
Tun daga gurin niyya ka yi magana ƙa'idar da za a kiyaye.
to, eh, gaskiya ne.
So wani ƙa'ida kuma ya kamata ya kiyaye ranar Arfa?
Kai, wannan magana tana da kyau. Wannan amsa, wannan
Eh, ranar Arfa, saboda mutum zai iya kiyaye duka wannan ƙa'idojin na kwanakin nan.
eh, eh,
Sai ya zo ranar Arfan kuma sai ya zama na cewa kamar tunda ita ce ranar da ta fi kowace rana muhimmanci, sai kuma ya samu tuntuɓe ko kuma asara.
muhimmanci. Tuntuɓe. To gaskiya ka yi tambaya mai muhimmanci. Farko abin da ake so mutum in zai ya samu kuɗi, Allah ya bashi kuɗin da zai je haji, ya fara yin tunani wa ya kira ni?
Na'am. Mm.
Ya ce Allah ne ya kira ni. Kuma akwai mutanen da suna da kuɗi Allah bai kira su.
Gaskiya ne. Mm.
Sannan kuma ya bani lafiya. Kuma wajensa ya ce in je in ibada, wanda in na je wajen nan ina kusa da wato yardarsa.
Mm.
To don haka Allah ba zai karɓi aiki na ba ya sani sai na aje dukkan abubuwa marasa kyau.
Mm.
Sai ya cire girman kai.
Na'am.
Sai ya cire wato jiji da kai, ganin kamar ya isa.
Mm.
Sai ya cire cewa zai ha'inci.
Mm.
Sai ya nemi gafarar duk wani wanda ya saba wa sai sallama mai kyau.
Na'am. Wato daga gida kenan.
Tun daga gida sai ya tsarkake kansa, sannan alamar hajjinsa za ta karɓi tukunna.
Mm. Mm.
Sai ya fara cewa zan tafi wajen babba kuma ba lalle ba ne in dawo.
Mm.
To don haka in na dawo, in na tafi, in Allah ya yi kwanaki na ma a nan yake, to Allah ya mun rahama. In kuma zan dawo, in dawo cikin aminci, in dawo magafuran, abin gafartawa.
Mm. Masha Allah. Mm.
To sai ya shiri in haka ne, tunda yana neman gafara.
Mm.
To lalle ya shirya da Ubangiji, ya shirya da bayin Allah. Ma'ana shirya da Ubangiji, Allah baya karɓar aikin haji na wanda yake mai ainihin barna.
Mm.
Tun daga nan ya sani kuɗaɗen mai kyau ya samu na guminsa ya je sha aiki yayi aka bashi, ba sata yayi ba, ba fashi yayi ba.
Mm.
Nan Allah baya karɓar. Inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyiba.
Mm.
Allah mai tsarkakakke ne, baya karɓan aiki sai mai tsarki.
Mm.
To ya san wannan na farko kenan.
Na'am.
Sannan na biyu, ya san zai je wajen neman gafara ne.
Mm.
Ya san muhimmancin aikin haji, Allah ya gafarta masa, saboda Allah zai bananza a wannan ranar Arfa.
Mm. A wannan ranar. Na'am.
Ice ina duk wanda suka yi daɗe suna laifi ana cewa ba zan yafe musu ba, to yau za su gane ni mai yawan gafara ne.
Mm.
Allah duk na yafe wa kowa, in ji Allah. To ka san wannan abin ba za ka same ta ba sai ka san koyar da kanka, ka nuna kai ba kowa ba ne tukunna.
Mm.
Ka daina tunanin kai wani abu ne, saboda Allah dama yana so ya mai da kai kai ba kowa ba ne.
Mm.
Shine sai ya ce ka cire kayanka, ka sa kayan da ya kama da likafani, zani da mayafi. Yanzu da za ka mutu a wannan mausim ba sai an nemo likafani ba, kawai wannan zanin za a ƙara buɗe ma mayafin, a ƙara lallaɓa ma, a kai ka a ji abin ne ka.
Mm. Allahu akbar.
To kaga mutum ya san me ya tafi wajen Allah ne, saranda kawai.
Mm.
Ya yi wanka wanda ba sai an man wanka ba, ya yi alwala ba sai an man alwala ba.
Mm. Mm.
To kaga tun daga nan zai fara sanin ya fa je wajen Allah ne, ya miƙa wuyansa. To don haka sai ka nuna a zuciyarka baka hikidin kowa, baka ƙin Allah, baka tafi da haushin kowa ba, baka niyyar zaluncin kowa ba, kuma kowa za ka yi haƙuri duk abin da za a yi ma kai a lokacin kamar gawa kake.
Mm. Mm.
Babu cewa kai waye, kai wani ne, in an taɓa ka za a ga fushinka.
Mm.
To sai ka aje fushi a Najeriya, a airport ɗin Malam Aminu.
Gaskiya ne.
Sai ka ajiye tukun na sanin hajji ka zai zama makabulin. In ka san hajjin ka ya zama karɓaɓɓe.
Na'am. Mm.
Amma yawo za ka je ka shakata, wannan ba komai.
Mm.
Amma kana so hajjin ka ya zama makabuli, sai ka aje duk wani kamar wani jiji da kai da komai, ka aje shi a wannan airport ɗin za ka tafi. Allah, to ni fa ba kowa ba ne.
Mm.
Sannan kuma zan iya duk fuskantar wani abu wanda za a yi min na haushi, zan iya daurewa, kuma ba zan cuci kowa ba.
Mm. Mm.
To wannan shine farko. Sannan ina neman gafara, na je zan zo neman gafara ne.
Mm.
To wannan shine hajji, alamar hajji mabrur.
Masha Allah.
Hajji wanda annabi ya ce hajjin mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna.
Mm.
Hajji karɓaɓɓe bai da sakamako sai a shiga aljanna.
Mm.
To don haka kaga ya za a iya zama mabrur? Na faɗa maka kayi kwadago, ka je kayi noma, ka je kayi menene, ko ka buɗe wani kamfani na alheri, ka samu albarkarsa, ka samu wasu ɗan kuɗaɗe, kana ta tarin, kana ta tari, ka aje kuɗinka da ake buƙata na haji.
Mm. Masha Allah.
Sannan kuma ka biya iyalanka duk abin da suke buƙata kafin ka tafi, da haƙƙin da ya rataya a kanka ka soke musu.
Kafin ka tafi. Mm.
Kar ka je ka ba su da yunwa, Allah ba zai karɓa ba.
Shi ma wannan wani.
A shi ma wani nauyi ne wanda zai ma turnuƙu wajen karɓar aikin hajjinka. Sai ka ajiye duk iyalanka, sannan kai ka duba akwai mai bi na bashi, ka je ka biya shi bashinsa.
Mm.
Sannan kuma wanda kuka yi faɗa da shi ba kuna gaba, ka je da Allah wani zan tafi wajen Allah yanzu da manzon Allah, to mu yafi juna,
Mm. Na'am.
ni na yafe maka dan Allah, ni ma ina roƙo ka yafe mu.
Mm.
To wannan shine alamar hajjinka zai zama makabuli.
Masha Allah. Wato in na fahimta, yana ɗaya daga cikin abin da yasa za ka ga maniyaci ya tabbatar da zai tafi.
Eh. Eh.
Akan yi sallama da 'yan uwa da abokan arziki.
Yawwa, ba ga hakuka ake yi ba.
Eh, kuma ake rakiya zuwa.
Da ake rakiya har airport a zo a rako shi, ana cewa na ka yafe mana, kai mana addu'a kuma.
Eh, ƙwarai da gaske.
To ai an san addu'a ka a can mustajaba ne.
Masha Allah. Gaskiya ne.
To da haka shi sa ake neman da haka. Kuma ka tambaye ni meye sharaɗin aikin haji. To bayi da za a yi ka zama sharaɗi biyar ne.
Mm.
In baka da abu biyar ɗin nan ko kai haji, haji bai ba.
Mm.
Sai lalle ka na farko ka zama musulmi, kafiri ko yayi aikin haji Allah bai karɓa ba.
Mm.
Na biyu sai ka zama mai hankali, mahaukacin yayi aikin haji bai karɓa, Allah bai karɓa ba.
Mm.
Na uku sai ka zama ka kai balaga.
Mm.
Yaro in yi aikin haji, kamar inda wata mata ta nuna ɗan yaro ta ce ya Rasulullahi wannan ma zai iya haji? Yace i, amma laki ajaru, ladan nasa naki ne ke uwarsa.
Mm.
Na shi ba zai ba za in ya gama in ya balaga sai ya zo ya sake aikin haji, in dai ana so ya sauke farali to sai in ya balaga sannan zai saki.
Mm. Wancan da iyayen ne da bonus kenan.
Wannan na iyaye ne kawai, lada ne zai samu amma a ba iyayen, inda bai isa a rubuta masa lada ko zunubi ba.
Mm. Na'am.
Sannan kuma na sai ya zama ɗa bawa in ya haji bai ba.
Sai in ya gama aikin, in ya lokacin yanzu ba bauta, Allah ya taimake mu, yanzu ba bauta, duk kowa yayaye ne.
Sai dai in an yanta shi in ma akwai misali.
Yawo, sai an yanta shi sannan zai je ya sauke farali. Sannan kuma sai da iko. In ba iko, sharaɗin hajji bai waje ba kanka ba.
Eh, iko kamar ya kenan?
Iko shi ne dama, guziri, kuɗin kujera, kuɗin guziri, kuma da lafiya, shine iko.
Ya zama da in ka je babu wulaƙanta, babu ƙasƙanta, babu takura.
Babu wulaƙa. To ai ka ga yanzu misali wasu mutanen da suke yin aikin hajjin da ba da guziri, to wasu na cewa ma ba lada. Mutum ba guziri ya tafi, in ya je zai yaya? Zai je ya dinga bara akan mutane. Ka tozarta ƙasarka, ka tozarta mutuncin garinku da ƙabilarka, a ce ai Hausawa ne. Ai labudda annabi ya hana. Shi yasa aka ce zat warrahila, abin hawa da guziri. Babu yadda za ka je haji. Kuma yanzu Saudiya ma ba ta yi da ba su ganka kana bara, sai a kama ka. To don haka kaga shine ikon nan sai kana da shi. In kuma wani ne ya baka ikon, shikenan, wani ya biya maka, baka da kuɗi.
Dama ina son ɗan yi tambaya akan waɗanda suke biya.
Eh, in mutum ya biya maka ai ka samu iko.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu kai Alhaji ka bani kujera, ba sai in karɓa ba?
Allah ya gafarta malam.
To misali nake so in faɗa maka, ai wanda yake da ƙarfi ya ba wa wani ko malami ko ya ba wa kuma wanda yake bai da ƙarfi, to ai ba laifi ba ne.
Na'am.
To shi wannan sai ya je ya yi aikin hajji kuma a bashi ladan, shi ma a bashi wancan. Yadda aka ba wannan haka za ba wancan.
Masha Allah. Wanda ya biya.
Da wanda ya biya da wanda ya yi duk ɗaya ne, duk ladan ɗaya za ba su. Duk aikin da ya sai an baka.
Allahu akbar. Allah kenan.
Allah kenan, ai Allah mai abun bayarwa. To wannan shine.
To masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda kuke gani muna tattaunawa da Imam Mahmud Abdullahi Salga, a limamin masallacin Sheikh Isiyaka Rabiu da ke nan Kano. Kuma alhamdulillah muna tattaunawa ne akan mahimmancin abin da mutum ya kamata ya kiyaye lokacin da zai gudanar da ibada ta aikin hajji, da kuma irin addu'o'i wanda na san za mu roƙi alfarman malam zai ba ku wasu addu'o'i na musamman wanda in har ko a nan ka yi su za ka ƙara samun kusanci da Ubangiji, ballantana ka yi sa ƙasa mai tsarki kuma a lokacin aikin hajji kuma a ranar Arfa.
Haka.
So in Allah ya da za mu roƙi alfarman malam ya gaya muku irin wannan addu'o'i insha Allah.
To.
To algafta malam, ka yi mana bayani akan abubuwa da dama da suka shafi aikin hajji.
Na'am. Na'am.
Kamar da na yi magana, na san cewa bayan an idar da sallah ana yin kuma ibada ta kama a ce hadaya.
Yawwa.
Na'am. So ita kuma na'am.
To kafin a zo hadaya, shi nau'in aikin hajji da na faɗa guda uku ne mutum ya kiyaye.
Na'am. Na'am.
Daga miƙati, kamar in Madina aka sauke ku, to wajen da za ku ɗauki harama da aikin hajji, to kana da iko ka yi abu biyu cikin kala uku, ka zaɓi ɗaya. Ko ka ce ka yi niyyar umra kawai, to shine da mai tamattu'i ake cewa. Tunda in ka je kai umra, aka yi aikin hajji da aka yi umra da kai, ka gama kai ɗan yi saisaye, za ka tsaya ba ka yin komai.
Na'am.
To kaga ka zauna a Maka, ka sa kayanka irin wannan na gida. To wannan ka huta, ka ɗan ji daɗi. To sai kai hada-hada ta hau kanka. Me wannan aikin haji, tunda in lokacin haji zai jira lokacin haji yayi, 8 ga Zulhajji a za a tafi Mina, sannan yayi wanka ya ce a haramtu bil hajji, ya Allah na yi harama da aikin haji. Sannan ya sa ya cire kayansa, ya je banɗaki ya wanka, ya cire kayansa, ya sa zani da mayafi. To wannan shine ake ce masa mai tamattu'i, tunda ai ya huta, ƙila ya yi sati 2 a Maka yana ta zuwa yana aiki kamar ɗan Maka, nan ko baƙo ne. To wannan daɗin da ya ji shi ake cewa tamattu'i. Sahabbai sun yi haka da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa sahabbai ma sun yi, amma shi ifradi yayi. To wanda ya wannan yana da zai yanka. Na biyu, akwai wanda kuma yake haɗa umra da hajji baki ɗaya, dobil. Shine ake cewa iqran. Qran ma'ana qran gwamawa, ka haɗa hajji da umra. To amma sai ka fara faɗa umra. In ka fara faɗa hajji kai, to haji ya rufe umra, ko ka faɗi ta a banza. Sai ka fara faɗa ƙarami shine umra, sannan ka ce Allahumma haramtu bil umra wal hajji, na yi harama da umra da hajji. To idan kai wannan niyya biyun, to sunanka mai iqrani. Na haka idan ka zo kana yin ɗawafi na farko na shiga Maka, sunansa ɗawaful ƙudumi. Dama ina so in faɗa muku, mai hajji ifradi sunan wannan ɗawafin ƙudumi, kamar in ka gabato ka zo gida za ka je ka gaishe da mai gida.
Mai masaukinka.
Na'am.
To ai shi yanzu Allah shine mai masaukinmu. Shi yasa ake cewa duyufur Rahman.
To shi wannan ɗawafin ana yin sa ne da zarar ka shiga?
Da ka shiga Makka, in aka kai ka masauki, ka aje kayanka, to fitowa za ka je kai abin da ake nema shi.
Na'am. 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 Shine abu na farko da ya kamata kai.
Shi abu na farko da za ka fara yi.
Kuma kamar sau nawa ake ɗawafin?
Yawwa, kai, na ji daɗin wannan. Dawafi bakwai ake yi, ba takwas ba, ba tara ba.
Na'am.
Za ga wani carbi ana sayarwa da shi mai ɗan ƙirga bakwai, da shi za ga masu suna siya. In ba shi da shi, ai kai kana da ɗan ƙirgarka, sai ka aje ɗan duwatsunka guda bakwai, da ka yi ka zaro ɗaya ka mai da ita a jihun nan.
Na'am. To Allah gafarta malam, na san a daidai wurin ɗawafi.
Sai wajen da ake yin ɗawafin, daidai inda ake farawa.
Eh, yawwa, yawwa, shine zan yi magana dama.
Yawwa, shi nake na san shi zaka tambaya.
Na san gurin, yawwa, na'am.
Wajen ɗawafin zaka ga inda ake cewa nan ne Hajar al-Aswad, inda ake shan nono. In ba Hausa an ce masa wajen shan nono ba sa ganewa.
Mm.
Wajen da ake shan nono, to saitinsa za ga an sa wani tile ja siriri ya ratsa saitinsa, ya yanka masallaci haka ya wuce.
Mm. Na'am.
To daidai nan in ka hau kan tile ɗin nan, to nan ne daidai inda za ka fara aikin ɗawafi.
Na'am. Na'am.
In ka zagayo ka kawo shi, to ka yi ɗaya.
Na'am.
Sai ka ƙara zagayo shi na biyu, ka yi biyu. Haka za ka dinga lissafawa har sai ka yi zagaye bakwai. Amma ka sani Hajar al-Aswad ana iya sumbantarsa, amma fa sai da wahala, tunda sunna ne.
Mm.
Ban ci annabi ya ce ba kowa sai ya yi ba, duk wanda yake da iko ne zai. To don haka Hajar al-Aswad ba sai kai ba, ko ka je da bakinka ka tsoma bakinka a wajen, ko kuma ka sa hannunka ka taɓa ka sa a bakinka, ko kuma in kana da sanda ma ka ɗan jogana ta, ko ba wannan to yi setin kawai wajen kai haka.
Mm.
Bismillahi Allahu akbar zaka ce, bismillahi Allahu akbar.
Mm.
To sai addu'ar da ake son a yi a ɗawafi, to tana da yawa.
Mm.
To wadda mutane za su fara riƙa, annabi ya ce ko ita ka riƙe ya isa, shine rabbana atina ɗin da na faɗa.
Mm.
Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Musamman in ka zo hijir, dan shi rukunin guda biyu ne, ga rukunin Hajar al-Aswad, ga rukunin Yamani.
Mm.
Da za a zana Ka'aba yanzu zaka gani nan bakin ƙofa, wannan katangar da take kusa da bakin ƙofa ita ce ake cewa Hajar al-Aswad, wajen da ake shan nono.
Mm.
To ɗaya kuma gefenta wanda ita ɗaya wata kusurwa ce ita ma ta kusa da ita, to ita ce ake cewa rukunin Yamani.
Mm.
Za ga mutane su ma suna shafarsa.
Mm.
To ana son ka shafe shi in ka samu dama.
Mm. Na'am. Mm.
To shi ake cewa. To daga nan tsakanin nan zuwa nan, to in kai addu'a yankan wuƙa ce.
Mm.
Yankan wuƙa ne. Iza ka ji tsoron Allah ka roƙi sharri ga mutane.
Mm.
Nan babbar addu'a ka ce rabbana atina fid dunya hasana. Ko ka roƙa da Hausarka, Allah yana jin Hausan kowane yare.
Mm.
Ka ce Allah ka bani cika da imani.
Mm.
Allah duk bashin da ake bi na Allah ka bani sutura wanda zan biya shi, ni ma ka min sutura wanda zan tsaya da guyu kafata ba tare da na nemi wani ya min wani abu ba.
Mm. Mm.
Allah ka wa ‘ya'yana albarka, ka kiyaye min tarbiyyarsu. Allah iyayena ka yi musu rahama, ni ma ka sa in ƙarshe na mai kyau. Duk ƙasa ta kuma ka bata lafiya da zaman lafiya. Wannan shikenan ka gama addu'a.
Mm. Kuma mutum da ya faɗi wasu burukansa na duniya da na lahira.
Duk abin da za ka faɗa, duk tunano.
Mm.
To amma shi ne ce babban buri ka cika da imani, ka shiga aljanna.
Mm. To malam, bayan waccan addu'a da ka bayar, tunda mun zo daidai gurin da kake maganar addu'a karɓaɓɓiya ce insha Allah a wannan guri.
Eh.
Wace addu'a ce za ka ba mu ita a matsayin sadaka wadda cewa in Allah ya yi mutum zai iya riƙe ta ko da larabci ne duk tsayinta, insha Allahu a cikin buƙatun da yake nema da gurin Ubangiji zai iya dacewa?
To, To gaskiya addu'o'i da za a yi suna da yawa kuma masu ijaba ɗin.
Na'am. Mm.
To amma abin da ake gudu in aka ba da doguwa wasu za ta yi musu wahalar haddacewa.
Na'am.
Amma ni addu'ar da na zan ce zan ba wa mutane su riƙe ta, wadda za ta yi musu sauƙin karantawa kuma biyan buƙata ta tabbata, shine salati ga annabi wanda za a yi tawassuli da annabi akan buƙata.
Mm. Masha Allah.
Domin abin da ya faru, wani bawan Allah ne ana ce masa Sufyanu Sauri, sai yana ɗawafi sai ga wani mutum baya komai a wajen ɗawafi, da ya ɗaga ƙafa sai ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, sannan ya sa ko wata ƙafa baya ajewa.
Mm.
Sai ya ce kai bawan Allah, ga addu'o'i nan da yawa, sai ka tsaya kawai addu'a ɗaya salati ga annabi kake yi.
Mm.
Ce eh, da babana muka taho a hanya a ƙasa, muna taho a mota wajen Yamani ke.
Mm. Mm.
To mun zo wani masauki za mu sauka, ba mu da masauki sai masallaci a garin da muka je. To mun sauka a masallaci sai na ga babana rashin lafiya ta yi matsanani, daman bai da lafiya.
Allahu akbar.
To da rashin lafiya ta sai ya cika a gabana ya mutu.
A Saudiya.
A'a, kafin a zo Saudiya a kan hanya sai na ga ya rasu.
Mm.
Ne kuka kuma da tsakar dare ne.
Allahu akbar.
Amma sai na ga fuskar babana ta yi baki kirin, cikinsa kuma ya yi ungurmi, ya kumbura. Sai na ji tsoro, ashe babana yana yin saban Allah da yawa, ban sani ba. To sai ya mutuwa mara kyau kenan. Sai ne kuka, na ce ni ba ma mutuwa ce take ban tafi damuna ba, wannan halin babana da na gan shi, na san ba zai haɗu da Allah lafiya ba. Ne kuka sai bacci ya ɗauke ni. Ina ɗauka na sai ne mafarkin wani bawan Allah ya shigo masallaci mai kyau, mai kwarjini, mai ƙanshi. Yana shigowa sai kawai bai kalle ni ba, ya wuce wajen babana, ya je ya buɗe mayafinsa, ya yi addu'a, ya shafa a fuskarsa, sai fuskar ta koma mai haske.
Allahu akbar.
Ya yi addu'a, ya shafa a cikin, sai cikin ya sace.
Allahu akbar.
Sai ya lulluɓe shi, sai ya juya zai tafi. A mafarkin shi wannan bawan Allah yake faɗa, Malam Sufyan Sauri, zai ce sai na riƙe kafarsa nace akar maka Allah, wannan babban mutum mai albarka, kai wane ne ka taimaki babana irin wannan? A mafarkin sai ce ni ne Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu Allahu akbar.
Ni ne Annabi Muhammadu. Wannan yana yawan salati gare ni, shi yasa na ga shi, amma yana yawan saban Allah. To da ya mutu nan shine na nemi Allah ya bani cetonsa saboda yawan salatinsa. Sai Allah ya ce ya bani. Shi ne na zo nema addu'a dan mala'iku sun ganshi za su ganshi a hali mai kyau, suka yi masa karɓa, kyakkyawar karɓa. To daga nan ni da naga wannan na sake in ji wannan balarabin ya faɗa wa Sufyan Sauri, ya ce to babu abin da ya kai salatin annabi. Kai salati ka ce ka yi tawassuli da annabi, Allah ya ma, wallahi zai maka. Duk abin da ka kama kafa da Annabi Muhammad ka ce Allah ya maka, shi zai maka.
Sallallahu
Sai dai ban sani ba ko dan a zamani a bari sai dan anjima ko sai nan gaba, amma dai zai yi. Shi Allah baya son gaggawa, ka matsa masa. Ko kai ne kake da kuɗi a ranka daidai yaranka. A'a, to ai gaskiya nake faɗa.
Allah ya gafarta malam.
Yaranka suna son kuɗi a wajenka, amma wai yanzu yanzu ai kaga ba To wannan shine.
Allah ya gafarta malam. Za a ce ba network.
To kaji to sai ma ya ce ba network. To haka to bare kuma Rabbul Izzati. To shi yasa ake cewa a yawaita salatin annabi. In aka yawaita salatin annabi to sai a ce Allah na kama kafa da annabi. Da wannan salatin da nake wa annabi, Allah ka biya mun bukatu na kaza da kaza. To wallahi za ta biya.
Masha Allah.
In ka iya Qur'ani, kai ta karanta Qur'ani, kai tawassuli da Qur'ani. In baka haddace ba ko baka iya ba, to kai salatin annabi ko Fatiha. To wannan su ne abubuwa guda uku.
Alhamdulillah, Allah gafarta malam, kai magana akan Alkur'ani mai tsarki wanda kuma duk wani musulmi ba shi da wani littafi da yake tutiya da shi, wanda kuma shi ne dai rayuwar musulunci gaba ɗaya.
da ya kai shi kamar shi,
Akwai wata aya ta musamman wadda kusan za a iya cewa duk wanda Allah ya taimaka, kama a ce ya samu advantage ya iya, kuma Allah ya tsince shi gashi ya samu damar zuwa sauke wannan aiki wanda yake cikin wajibcin kowane musulmi, ya samu damar karanta ta a cikin daren Arfa ko kuma ranar Arfa, kana ganin kamar wannan zai iya taimaka mai?
Allah zai biya masa bukatarsa ba?
Akwai wata aya da malam zai iya? Na'am.
Akwai ayar da Allah yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighun amra qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Wannan aya ce guda biyu a haɗe, kuma wanda dukkan mutumin da ya yi ta kafa 1000 ko a Arfa ko a Muzdalifa ko a Mina, akan duk bukatarsa Allah zai biya masa. In kuma bai yi ba, to ya zo zan rantsi masa bai yi daidai ba, sai dai bai daidai ba, amma Allah zai biya masa bukatarsa.
Masha Allah.
Na haka wannan aya duk wanda ya yi ta Allah ba zai tozarta shi ba, ba zai tozarta shi ba. Akwai kuma ta Latifu, Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Akwai ta. Sannan ita ayatul laqad ja'akum, ita laqad ja'akum kanta in mutum yayi damdamu duk buƙatar duniya sai ya biya ta. Me damdamu shine 4444 4444. To kafin ka ada, to waɗanda abin da ya saka ji na ki baya su da su, saboda in na bawa alhazai ba za su iya yin ta ba. Amma ta yi musu nauyi. Amma wanda zai iya, to ga man yattaqillaha na wanda zai iya ga ainihin wannan ɗin da kenan wanda na faɗa maka, Allahu latifun bi ibadi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Yana son kuɗi, har yanzu bai gaji da kuɗi ba, to ya je ya buga. Amma mutum abin da zai nema a duniya baki ɗaya, Allah ya tsira da imaninsa.
Allah ya ba shi ƙarshe mai kyau.
Mm.
‘Ya'yansa Allah ya tserar da su daga sharrin zamani.
Mm.
Kuma Allah ya sa abin da zai sa a baki kai ya ma wahala.
Mm.
Kai ya bar addininsa. To wannan shine babban ni addu'a wajena.
Gaskiya ne.
Amma duk wani abu da zaka nema kai gida miliyan, gida tiriliyan, shirme ne. Ya zaka kare? Ai duk ƙarshe dai karewa ko ƙarshen alawa dai ƙasa ko?
Eh.
To ya zaka kare shine babban lamari.
Wallahi algafarta mallam, jiya da daddare muna tafiya da abokanan aiki na, sai na ga wata plaza katuwa.
Yawwa.
Wajen hawa 6.
Yawwa, a nan Kano.
A nan kan da daddare wajen 12 na dare ma muna tafiya, kawai sai na ce kai Allah kenan, na ce yanzu ga wani na ta zuba dukiya.
Eh?
Na ce yanzu matsalar fa duk wannan dukiyar da aka gama zuba, nan da wani lokaci sai ka da an ce babu shi.
Babu shi. Kaga yanzu ta yi shekara 60 sa nake wani aiki.
Shine na ce daidai lokacin da mutum ya fi son duniyar.
To 60 kuma da an yi 60 an fara tarkata kaya zuwa 70.
Eh, ga to Allah Ubangiji ya samu dace.
To wannan shine.
To Allah gafarta malam, saboda yanayin lokaci.
Sai dawafin dai na faɗe shi ko?
Na'am.
To ya kamata yayi in faɗi sa'ayi.
To.
Idan aka yi dawafi me yake gaba bayan an dawafi? Sa'ayi. Me sa'ayi?
Mm.
Safa da Marwa.
Mm.
Da Larabci ake cewa sa'ayi. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim.
Mm.
Allah ya ce sa'ayi wajibi ne. Na haka duk wanda yake da rukunin aikin haji guda biyar din, guda huɗu nan, shine niyya, dawafin ran sallah da kuma sa'ayi Safa da Marwa ɗinsa, sannan sai kuma Arfa. To shi dawafin akwai magana a cikinsa.
Mm.
Yana da sunnoni. Labudda dawafi ya kasa ɗakin Allah a hagu. Za ga kowa ta hagu yake zagaye shi, ba wanda yake zagaye shi ta dama.
Mm.
Sannan kuma sai da alwala dole. Kuma za ka ga kuna cuɗanya da maza da mata.
Mm.
Allah ya yi afuwa nan, in dai ba kai da niyyarka bari in je don in shafi jikin mace ba, to shine alwalarka za ta ɓaci.
Mm.
Amma dan dai baka sani ba, baka yi niyya ba, mace ta zo ta jungure jikinka, ba abin da ya saba ta ma alwalarka.
Mm.
Ɗaya kenan, mutum ya san haka. Sannan kai da ka fara zuwa Maka, ana son kai wata sassaka gudu gudu, sauri sauri guda a ɗawafi zagaye na uku na farko.
Mm.
Saboda me? Saboda Annabi haka yi. Lokacin da ya je umararsa ta farko zai dawo Maka, to lokacin su kafirai suna cewa to kun gan su nan sun bar gidajensu sun koma wani ƙauye, wai Madina ne ƙauye.
Mm.
To don haka yanzu ko yunwa ma kila ba ta ba su iya dawafi ba, mu zo mu kallo.
Mm.
Suka hau dutsuna. To sai Allah ya turo mala'ika ya sanar da Annabi ga abin da suka shirya, za su kalle ku su yi muku dariya.
Mm.
Sai Allah ya ce to ku nuna jarumtar ku. Shine Annabi ya ce mu yi ɗamara, kowa ya zagaye da gudu.
Mm.
Shine aka zagaye ɗakin da gudu, aka ƙara zagayewa da gudu, aka yi na uku aka zagaye. Sai Annabi ya ce to ya isa, su san muna nan da ƙarfin mu, ba mu rauni ba.
Mm.
To wannan sai ya zama sunna. Shi dama abin da Annabi aikata shine zaka aikata.
Mm.
Da haka ya zama sunna, duk wanda ya je Maka sai ya yi wannan in dai na farko ne. To amma in ka zo ka tarar da ɗakin Allah ya yi cikakkwari, ya za ka yi? To wannan za a iya tambaye ka haka. To sai ka ce sai ka dinga ɗan motsa jikinka dai, kamar dai irin ɗan bal yana stamina na ɗan bal.
Mm.
Yawwa, ka nuna da ka nuna dai kana da ɗan motsi.
Da riƙa ɗan na'am. Mm.
To wannan shine in kai su uku ya isa.
Mm.
To wannan a san akwai wannan. Sannan in ka gama ɗawafi sai ka yi nafila. Ba daga an gama ɗawafi ake tafiya ba, sai ka yi nafila raka'a biyu.
Mm.
Wannan lafiya nafila sunanta raka'atai tawafi.
Mm. Akwai wasu addu'o'i da ya kamata mutum ya karanta a ciki.
Rako yawwa, idan ka yi ita bayan makamu Ibrahim, ka san akwai makamu Ibrahim inda Annabi Ibrahim ya taka ya yi aikin ɗakin Allah.
Mm. Mm.
To wannan kafar, shatin kafar Allah bai bari ta baje ba har yanzu akan wannan akwai.
Mm.
Shine aka sa wata kwalba ta mai tsada, aka haɗa ta da ruwan dinari aka, to ita ce ake zuwa bayanta.
Mm. Mm.
Shi sa Allah yake tafi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, Allah ya ambace ta. To bayanta ake, to karkace sai bayan maqamu Ibrahim dole.
Mm.
Inda duk ya samu ka samu dama, in wancan wajen ya cike sai ka je ka yi dawafi nafila raka'a biyu in ka gama.
Mm. Bayan ka gama.
Bayan ka gama, ɗaya bayan Fatiha kuliya ake karantawa raka'a farko, raka'a ta biyu bayan Fatiha kulhuwa ake karantawa.
Mm.
To in an sallame sai kai addu'a. Dama an ce nan wajen addu'a ce. Akwai waje tara in dai kai addu'a a ɗakin Allah sai Allah ya karɓa.
Mm.
To yana daga wannan wajen.
To a karama kallawa, ai guri taran nan ɗan faɗo su za a yi ko da na'am eh eh.
To sai an faɗo su saboda fa'ida. Na farko, gindin Hajar al-Aswadi.
Mm.
Idan ka gama ɗawafi ka tsaya a wajen kai addu'a, Allah zai amsa. Sannan akwai wani waje da ake ta Multazam.
Ma'ana tsakanin Hajar al-Aswadi da ƙofar Ka'aba. To nan ma in ka tsaya ka dafa wajen, ka ce Allah ga abin da nake so da Hausa, Allah zai amsa. Sannan akwai Hijir Isma'ila, wani ɗan kewaye da aka yi gindin Ka'aba, za ga ana harfewa, ba a bari mutane su shiga su yi sallah. To ainihin Annabi Isma'ila ne, ai duk cikin fegin Ka'aba ne. Dan cikin Ka'aba ne, in ka shiga kamar ka shiga Ka'aba ne. To nan ma ana wataran ana buɗewa kai nafila. To in ka shiga, to nan ma kai addu'a. Akwai mizabin rahmati, dan indararo na rahama yana nan a cikin wannan wajen. In ka ji setinsa, kanka yayi setin wajen, ka faɗa wa Allah ko me ka faɗa Allah zai karɓa. Sannan wajen wato ita ya sunanta wannan wajen da muka ce bayan Maqam Ibrahim, kai sallah kai addu'a Allah zai amsa. Sannan in ka je Safa kai addu'a Allah zai amsa. Sannan ka je Marwa kai addu'a Allah zai amsa. Su ne dai wuraren da aka faɗa guda tara.
Masha Allah.
Yawwa, sai kuma ka je sauran kuma ragowa suna wajen Arfa, Muzdalifa, Mina da wajen jifan shiɗan. To don haka za mu zo kansu ba tukuna. Don yanzu nan ba mu fita Arfa ba. Har yanzu dai muna tsakaninmu da ainihin ɗaukan aiki da ainihin so muke mu gane ɗawafi da sa'ayi. Mu ƙara shi, in an gama ɗawafi sai sa'ayi. Ka sha ruwan Zamzam ake so. Ga ruwan Zamzam nan barcak, kowace a kula an sa su, gashi nan an jera su iyakacin idanunka. Ko kun kai miliyan 1 ba wanda zai rasa ruwa. To sai ka iba ka yi niyya. Shi Annabi ya ce ruwan Zamzam duk abin da ka sha da shi Allah zai biya ma buƙata ka da shi. Na haka in za ka sha ka ce Allah ka ɗauke min cututtuka da zan zama sai an tausaye ni, an tausaya ni a rayuwa. A ce sai a dinga kwantarwa ana tayarwa. To ai ba ɗan adam da yake son wannan duk wadatarsa. A lokacin wadata ba ta yi amfani ba. To don haka Allah ya ɗauke min wannan ciwon da ba zan iya ba. Allah ka sa kuma imani a cikin zuciyata da wannan ruwa da zan shiga, ka sa lafiya a jikina. To wannan shikenan. Sannan sai ka ƙarasa wajen Safa. To wajen Safa ɗin nan sai ka hau dutsen Safa ɗin, ka hau ɗan dutsen. Da dutse ne babba. To duniya ta sa ya ragu, ya ragu, ya zama ma yanzu an sa tayil a kansa. To in ka tsaya akan dutsen Safa ɗin sai ka yi addu'a. Sannan ka ce Allah na yi harama, na yi niyyar sa'ayi Safa da Marwa dan neman yardarka. Shikenan, ka yi niyya. Sai ka fara daga nan ka kama kana tafiya. To akwai wani waje Milain al-Akhdarain, wajen da aka sa koren fitilu. Ka ga nan ai fari ne ko? To za ka ga wani kendir an sa kore. In can gaba an ƙara sa wani irinsa. Wai wannan tsakanin ake so kai ɗan yi gudu gudu, sauri sauri.
Wurin tafiya.
Wajen tafiya. To ai da wajen rami ne, gangare ne. Hajara mata Annabi Ibrahim ita ta fara wannan aikin. Allah ya yarda da ita, ya ce ya sa shi a ibada. Wannan tafiya fa ta yi, neman ruwa take yi saboda ɗanta bai da lafiya, Ismail. Amma da ta zo wajen sun da gangare ne, ta gangara ta koma ta hau wancan dutsen ta gani ko za ta ga mutane. To sai Allah ya ce kai ma a wajen ana so ka ɗan kai wannan irin tafiya da ta yi so bakwai, kuma kai wannan gangaren shi ma ka ɗan yi, ka tafi da sauri. To da haka kaga ana so kai wannan. In ka je ɗaya shi ba irin a ɗawafi ba ne a ce sai ka kewayo ka zo bakin wannan hijir, rukunin, wannan bakin wajen shan nonon a ce ka yi ɗaya ba. A shi ba haka ba ne. Shi daga nan in ka taho daga nan ka zo, in kana zuwa Safa a Marwa kai ka ce ka yi ɗaya. Daga Marwa ka dawo Safa ka ce ka yi biyu. Ka ƙara komawa Marwa ka ce ka yi uku. Ka dawo Safa ka ce ka yi uku, ka yi huɗu. Ka koma Marwa ka ce ka yi biyar. Ka dawo Safa ka ce ka yi shida. Kana koma Marwa na sai ka ce ka ƙare. To a nan abin da ake nema ka yi addu'a. Kuma in kai ɗan birni ne ba ka son aski kwalkwal, to dama akwai masu irin makina haka tare da kai, sai a ɗan saisaye maka wajen.
sai
To in umara ce ka sauke ta, in hajji ne ma, to ka yi ɗawafil ifada. Shi ai dama ai kila sannan tun da za mu zo kansa, kila to wannan na umara ne nake faɗa kawai. Na umara ne ɗawafin umara. To ka sauke umara tunda haka ya san askin nan shine close. Ka rufe aikin umara, sai ka je gida ka sa kaya, ka ci gaba da zuwa masallaci ana sallah da kai kawai.
Masha Allah.
Ka jira lokacin da za a ce za a fita. To yanzu shi sa ba za mu yi magana fita ba sai mun ƙara dawowa, saboda in muka yi magana fitar zai yi yawa.
Masha Allah.
To masu kallon mu, alhamdulillah, saboda yanayi na lokaci za mu riƙa kawo muku wannan shiri insha Allah kaɗan kaɗan har Allah kuma ya sa a ilimantu a kuma faɗaku. Kamar da na faɗa a farko, kamfanin Rauda Travel and Tours Limited a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Umar Futi su suka ɗauki nauyin wannan shiri domin a faɗakar da musamman alhazai waɗanda suke tafiya ta international da wanda ma suke tafiya ta pilgrim, waɗanda yanayi yake sawa ba sa samun damar zuwa bita. To in Allah ya da an suna bibiyar wannan shirye-shirye za su riƙa samun ilimi da kuma abubuwan da za su riƙe wanda za su zama tabbas wanda zai riƙa taimaka musu wurin gyara ibadarsu tsakaninsu da Allah. Kada ya zama na mutum ya biya kuɗi ya tashi daga nan ya hau jirgi ya yi kaza kuma duk ya zama asara, saboda Allah baya karɓar aikin da bai yi daidai ba. Algabta malam, kafin mu rufe wannan shiri, ina son kaɗan yi jan hankali kaɗan ga mutanen da za ka ga tun daga gurin tafiya za ka ga suke fushi da ɓacin rai. Akwai kasan su waɗannan agent ɗin da suke kai mutane Saudiya, akwai abubuwan da suke yi duk shekara ana samun canji daga gurin, za a iya cewa kamar ita Saudiya da kuma nan ƙasa Najeriya, na sababbin abubuwa da ake shigo musu da shi kala-kala. Kuma za ka ga musulmi suna ɗan yin ƙoƙari ka'in da na'in gurin gyara wasu abubuwan, amma musamman maniyacin da bai taɓa zuwa ba, wani za ka ga in ya je ɗan kuskuren da bai kai kuskure ba sai ya kasa haƙuri ya ta faɗa yana fushi. Wani ma za ka ga banɗaki, musamman akwai wani abu da na sha samu, ka san mu a nan a Najeriya hotel ana cikin ne 12 na rana, so Saudiya kuma da yamma ake yi, mostly da rana haka. So idan mutum ya tashi daga nan, irin kamar masu zuwa cikin dare, kaga ba za a ba su ɗaki ba, sai sun jira har lokacin check-in, sai ga sun fara faɗa tun daga a ce ka sauka a ƙasa mai sarki ranar farko ka fara shouting kana faɗa. To wani irin jan hankali za ka yi akan mutane su zama su gane cewa suna kusa da Ubangiji, ya kamata su zama masu da'a?
To a gaskiya duk wanda zai aikin haji, kamar yadda na faɗa da farko, sai ya ɗauki haƙuri ya ɗora a kansa. Saboda Allah ne ya zaɓe ka, kuma Allah sai ya ma jarraba a cikinsa. Don ba wanda yake zuwa haji, Allah ya ce lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfusi. Ya ce duk wanda ya isa maka ya dawo, abu uku in ka ce mutum ya ce ya yi su bai sa wahala ba, to ka ce masa in bai taɓa ƙarya ba yau ya yi ƙarya. Na farko, mutum ya ce ya samu ƙur'ani ya haddace shi amma bai taɓa shan wahala ba, ka ce ƙarya yake. Ko kuma mutum ya ce ya yi hajji har ya gama ya dawo amma bai taɓa shan wahala ba, bai ga wani abu da ya ɓata min rai ba, to ka ce masa ba gaskiya ba ne. Sannan mutum ya ce ya nemi kuɗi na halal ya tara ya zama miloniya amma bai sha wahala ba a kuɗin nan, ka ce masa ba haka ba. To da haka waɗannan dole ne sai an sha wahala a cikinsu, sai Allah ya jarrabe ka. So yake Allah ya gani shin dan shi ka zo ko kuma dan wani ra'ayinka ne ka zo. In dan Allah ka zo, to ka dinga wa mutane uzuri idan aka ce kaza, tun da abubuwan nan kullum canja suke. Yanzu mu muna zuwa, muna daga cikin tawagar hajji na NAHCON, ana ɗaukar mu duk shekara, amma kullum wa'azi muke yi mun je mu ce bai kamata mutane su dinga yin fushi har suna faɗan kalmomi ba marasa daɗi, har mutum ma ya ce wai zai je wa wai hukuma addu'a mara kyau, baka addu'a. To wannan addu'a za ta iya koma kanka ai, tunda in su ba su da haƙƙi, tunda ainihin abu ne da tsari. Yanzu kaga yana daga tsarin da aka yi mana, mutane sun ji haushi bara cewa kowa ya sani Arfa sai da safe ake tafiya, amma saboda ka'idar tsoron zahama sai suka fito da wani tsari da daddare za a ɗauke ka a tafi da kai Arfa, ana gobe Arfa. Tun ana gobe Arfa sai mutane suka dinga ai bai yi ba kaza. To aka zo aka kwantar da hankali, sai aka ce shin ba a je ba ne? An je ko ba a je ba? An ce to annabi bai ce sai lallai wannan lokacin ba, shi dai ga lokacin da ya je, amma ya ce mayalwaci ne, duk sanda ka samu lokaci ka je, almuhim ka dai halarci wajen, sawa'un da safe ka je ko tun je ka je da dare, ba ruwanmu, ka dai je. In ka samu dama inda zaka samu sunna annabi ka je da safe kamar inda annabi ya je, wannan to da kyau. Amma wancan wanda ya je shi ma yayi. To irin wa'annan haka shi kuma ɓangaren ya sunan su hotels, kaga akwai ilimi yanzu da ka faɗa mana cewa suna da ka'idar da suke yin hand over, cewa su sai da safe suke yi ko da rana. To idan ka je ba su gama ba, ba za su faɗa maka ba, kai ba abokin magana su ba ne.
Da wanda za su yi magana da su da agent za su yi.
Gaskiya ne.
To in kai ba agent ba aka yi maka, to ka saurari agent ka nutsu, nake ne kiranka, ka nutsu ka je wai me ya faru. Ba fushi za ka yi ba, ba faɗa magana kalma za ka yi ba, sai ka ɓata aikin hajjinka. An ci Allah ya ce wa man farada fihi al-hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala. Babu jayayya, ba musu, ba mu magana mummuna magana, ba kuma alfasha. To kaga kai ka yi zagi, da wannan zagin suka tafi da ladan aikin hajjin ka baki da ka je holoko, aikin hajjin ka holoko ta yi ba haka ba ne. Sai ka tambayi ejen ka abin da za ka yi, yaya da Allah ranka ya daɗe, yaya abu yake tsari, ya tsarin ku yake ne. In ya ce a ba haka ba ne, ka ji inda ake ka, ya ce to ban sani ba. Sai shi kai ma kai ka wayewa da waɗanda ba su gane ba, ka ce ga yanda abin yake, da Allah ku daina cewa haka. To wannan shi ya kamaci Alhaji, ba wai bakan magana ko fushi da zage-zage ba. Yana duba ai ni na ba da kuɗi, ai kuɗi na ne. To ai kai yanzu kuɗinka an cinye su tunda an kawo ka wajen da ya kamata. Wannan abubuwa da za a yi maka, ka bi su a hankali, za a yi maka kayanka. Amma ba na faɗa ba, ba na fushi. Wannan faɗan zai iya ɓata maka aikin hajji baki ɗaya ma wani lokaci.
Masha Allah.
Domin kai zage-zage har aka kai ana dambe-dambe, to ina aikin hajjin yake?
Gaskiya ne.
To wannan shine nake kiran jama'a da Allah a kiyaye wannan, Allah ya sa mu gani.
To alhamdulillah. Masu kallon mu, za ku ƙara jin mu insha Allah a karo na biyu, kuma muna wa malam godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A yanayi na uzurrurruka da sauransu aka ba mu wannan dama, kuma in Allah da idan muka tashi shiri na gaba, za mu ɗora ne ka'in da na'in akan yaya mutum wanda zai zo umara, misali kamar ɓangaren umara da kuma ita kanta tafiyar, wasu abubuwa dai da sauransu, a musamman waɗanda suke tsintar kansu su ma a Madina, wanda suka je ziyara gurin manzan Allah, wasu ɗa'o'i ya kamata mutum ya bi tun daga darasa garin Madina.
Ya yi kyau. Gaskiya.
Wannan wato ni kaina zan so na ji wannan bayanan, saboda magana ake ta annabi, kuma kowa ya riga ya sani ba za ka taɓa samun abin da kake so a duniya ba matuƙar ba ka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya ba, kuma baka nemi tabarraki da shi ba.
insha
So Allah Ubangiji ya samu dace, Allah kuma wanda ba su je ba Allah ya kai su. Ga waɗanda suke neman wasu tambayoyi ko kuma wasu abubuwa da suka shafi kamfanin Rauda Travel and Tours, za mu saka muku lambar wayar su kai tsaye wanda za ku iya tuntuɓar su a duk wani abu da ya shafi aikin umara da kuma aikin hajji, tun daga kan harkar biza, harkar ticket, harkar accommodation da dai komai. In Allah ya yarda, a wannan kamfani mai albarka za ku samu biyan buƙata. Kuma wato abin da ya fi burge da wannan kamfani mai albarka shine yadda suke tafiyar da aikinsu akan yadda suke tafiya da wannan group din, inda ake tafiya da mutane a group, kaga cewa babu wani maniyaci da zai zama yana cikin wahala ko tashin hankali ko wani abu, saboda duk wani abu da za su yi suna yin ƙoƙari su ga cewa aikinsu na wannan shekara ya bambanta da wancan shekara. So in Allah ya da za mu kawo muku shiri na gaba. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So malam, ina sa sallama da masu kallon.
Yan uwa, Allah ya maimaita mana irin wannan haɗuwa, Allah kuma ya sa aikin haji mai kyau mabrur insha Allah, kuma Allah ya saka wannan kamfani a ainihin Rauda da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.